Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan sabon program da muka yi wa take da Iyali Tubalin Ginin Al'umma. Lallai iyali shine babban tubali da kowace al'umma take ginuwa daga gare shi. Wannan kuma tabbatacciyar magana ce a fuskar addini da fuskar manazarta na zamani. Shi ya saka hankali da yawa da manazarta ya tafi akan iyali ta hanyar ba da yadda ya kamata ya kasance da yadda yake kasancewa da illolin kaucewa tsarin da ya kamata ya kasance. Lallai an samar da ra'ayoyi masu karo da juna idan ka kalle su na ɓangarori na duniya daban-daban, Western world, Islamic world and the rest, duka ɓangarori ne da kowa yana da tsarin da yake ganin iyali akan haka ya kamata ya tafi saboda muhimmancinsa da tasirinsa a cikin wanzuwar ɗan adam. Wannan shiri ya fito ne domin ya tattauno, ya tattaro ra'ayoyin wa'annan malamai da masana da baje su a matsayin haja wanda za a yi musu figa da tsifa, a fitar da kowa manufarsa da kuma inda ya nufa, sannan kuma a fitar da wani tsari wanda ake ganin zai taimaki al'umma. Lallai wannan shiri na tattauna akan iyali, ɓangarori da yawa na wannan al'umma tamu muma na Hausa sun shige shi. Wasu sun shige shi da manufa, wasu sun shige shi ba manufa, wasu sun shige shi da manufar wasu, wato sun wa shirin, sun wa taken, sun wa iyalin cakulkuli, sun kuma ci da manufar wasu gaba ba a saninsu ba. To za mu fito da wayannan su duka. Sannan shirin zai bayyana wani wai menene iyali, su wane ne suka haɗu suka zama iyali, menene tasirin iyali a gurin ginin al'umma, wata illa sakaci da iyali zai haifar a gurin kowace ginin wata al'umma. Lallai wannan shiri ne da idan an biyo mu a wannan kafa mai albarka za a ji amsoshin waɗannan tambayoyin da ma wasu. Shirin zai buɗe ƙofa ta yadda masu sha'awar ba da gudunmawa za su shigo ta hanyar tambaya ne ko neman ƙarin haske ko ma ƙara haske akan abin da muke tattaunawa. Iyali tubalin ginin al'umma.